Safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Laraba 13 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 30 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Wata babbar kotun jihar Rivers da ke Fatakwal ta haramta wa ɓangaren kakakin majalisar dokokin jihar Martinin Amaewhule, wanda ke biyayya ga ministan birnin tarayya Nyesom Wike, shiga harabar majalisar jihar har sai an ƙona. Gwamnatin jihar ce ta gyara zauren majalisar. Wasu 'yan bindiga a ranar Talata sun yi wa ayarin motocin ma'aikatan Dewo kwanton ɓauna a kan hanyar Ahoada Abuwa da ke ƙarshen titin gabas zuwa yamma a jihar Rivers, inda suka kashe sojoji huɗu, direbobi biyu, an kuma ce sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasashen waje biyu na kamfanin. An tattaro lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Gwamnan jihar Ondo, Mr. Rotimi Akeredolu, da ke fama da rashin lafiya na komawa ƙasar Jamus domin ci gaba da jinya. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Mr. Richard Olatunde a wata sanarwa a ranar Talata ya ce Akeredolu zai miƙa wa majalisar dokokin jihar wasiƙar miƙa mulki ga mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa a matsayin muƙaddashin gwamna. Rundunar 'yan sandar jihar Lagos ta samu sabon kwamishinan 'yan sanda. Sabon kwamishinan 'yan sanda Kayode Adegoke Mustapha ne zai maye gurbin Idowu Awohunwa, wanda kwanan nan aka ƙara masa muƙamin mataimakin sufeto janar na 'yan sanda. Buga Kayode yana ƙunshe ne a cikin saƙon waya ta 'yan sanda ranar Talata. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Ministan Ma'adinai Dele Alake ya bayyana a ranar Talata 12 ga watan Disamba cewa 'yan Najeriya masu ƙarfi ne da ke gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ne ke ɗaukar nauyin ayyukan 'yan fashi da garkuwa da mutane a sassan ƙasar nan. Ya ce gwamnati na zaƙulo waɗannan mutane kuma za ta ɗauki matakin da ya dace a kansu. Wani ɗan takarar gwamna a jam'iyyar Labour a jihar Edo, Dr. Dennis Akerejo, ya yi murabus daga muƙaminsa na jam'iyyar, inda ya yi zargin cewa wasu shugabannin na yin ɓangaranci. Ya bayyana fargabar cewa su shugabannin ba za su yi adalci ba a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, yayin da ya kuma yi zargin cewa wasu daga waje da jakunkuna suna sace jam'iyya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Talata ya buƙaci Majalisar Dattijai da ta duba tare da tabbatar da sunayen mutane 19 da aka naɗa a matsayin kwamishinonin Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa NPC. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya karanta wasiƙar buƙatar shugaban a zauren majalisar. Biyo bayan mutuwar mutane 10 a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan a ranar Talata, Hukumar Kiyaye Haɗura ta Tarayya ta gargaɗi direbobi da su riƙa huta a koda yaushe kafin su fara tafiya. Haɗarin wanda ya auku da sanyin safiyar Talatar nan ya haɗa da motoci biyu, wata motar bas ƙirar Toyota Hiace mai lamba FKY 898 YF da wata mota ƙirar Iveco mara rijista. Ministan Agaji da Yaƙi da Fatara Betta Edu ta ce kuɗaɗen da aka warewa ma'aikatarta a kasafin kuɗin shekarar 2024 ba su da ƙarfin yaƙi da talauci a ƙasar nan. Ministan ta bayyana haka ne a ranar Talata lokacin da ta jagoranci jami'an ma'aikatarta da masu kula da ayyukanta ƙarƙashinta domin kare kasafin kuɗin ma'aikatarta ta 2024 a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki ta ƙasa kan harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara, wanda Sanata Ade Adebule ya jagoranta. Gwamnatin tarayya a ranar Talata ta ce tana shirin sake fasalin kamfanin dillancin labarai Na Najeriya domin ya yi daidai da dokar samar da wutar lantarki ta 2023 da kuma buƙatun masana'antun. Ministan wutar lantarki Mr. Adebayo Adelabu ne ya bayyana haka a Abuja a wurin taron ministoci kan haɗakar manufofin samar da wutar lantarki da tsare-tsare na aiwatarwa. Ya ce mayar da ɓangaren samar da wutar lantarki wani abin takaici ne. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.